Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sako da ɗumi sa wato SA Alibaba Fege ya aika ma wato Abba da sako, yayin da yake ce wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ko kuwa ya gaya ma masoyinsa kamar haka su ci gaba da yanka shanu, sannan kuma kar su manta su ci gaba da masa addu'o'i kamar da aka saba, saboda a yayin da ya bar kujerar mulki za a kulle shi a gidan yari. Kotu ta yanke hukunci, za a je a kulle shi a gidan yari. Saboda haka ya gaya ma masoyinsa, magoyan bayansa su ci gaba da masa addu'a idan ya bar mulki, don Allah kar a kulle shi. A yayin da wato Alibaba ya wannan maganan, lokacin da ake ma wato Alibaba interview ne ya bayyana wannan maganan, kamar cewa Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya gaya ma magoyan bayansa cewa su ci gaba da masa addu'a idan ya wato ya in kotu ta yanke hukuncin ƙarshe, kada wato sabon gwamnati mai zuwa ta je ta kulle shi, saboda ya yi barna da kuɗi sosai. To jama'a, me ra'ayinku? Saboda shi Alibaba ya ce wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya yi barna da kuɗi sosai, kuma sanin kanku ne cewa wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf tun da ya gama rusau ba abun da yake yanzu nan illa gyara, kuma al'umma suna farin cikin haka. In kuka duba kwanakin baya, Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk lokacin da ya dawo Kano, mutanen Kano a kowane lokaci suna cikin farin ciki ne, suna murna ganin cewa wato Abba Kabiru Yusuf yana faranta musu, yana biya musu bukatu, yana musu aiki ba dare ba rana, birni da ƙauyuka baki ɗaya. Amma duk da cewa 'yan APC ba su ga wannan aikin ba, suna kushe sa, ji wato jam'iyyar NNPP kenan da suke bayyanawa. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.